إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a majalisi na 23 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau 23 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da ranar 23 ga watan uku shekara ta 2025 ta miladiya. Yau za mu tashi aya ta 20 ta 55. Hada wa inna lit-taghina la sharra ma'ab. Ga tambayoyi da ɗan uwa suka turo. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Ya ce tambaya ce akan masu itikafi kan cewa wasu suna fita filin sukuwa saboda uzuri na cikowa a toilet. Shin menene hukuncin hakan ga mai itikafi? Mai itikafi yana lizimtar zama a cikin masallaci. Shine ka'idar itikafi, wa antum aakifuna fil masajid, ay mulazimuna lil masajid, kuna masu lizimtar masallaci har yanda ba zai fita ba sai domin buƙata ta ɗan adam, ta abin da zai ci ko ta zagayawa. To kamar yadda suke faɗa, idan ya zamanto cewa saboda cikowar banɗaki, saboda yawan da ake da shi, sun buƙatu su fita zuwa ga banɗakunan da suke a filin sukuwa, wannan babu laifi tunda buƙata ce wadda take ta akwai raf'ul haraj, akwai ɗaukewar takura a cikinta. Ba sai larura ce za ta iya fitar da shi ba, haja za ta iya fitar da shi. Menene haja? Duk abin da yake in ba da shi, in ba da biyan wannan buƙatar ba, za ka shiga cikin takura. To kuma haƙiƙa akwai takura ya zama a cikin yanayin yadda banɗakunan suke. Allah ya yassare a samu a wasa a yalwata banɗakunan nan a waɗanda suka yi niyya kan cewa suna so a yi a tsarin yadda za a faɗaɗa wannan masallaci, a daɗa ƙara masa abubuwan da ake buƙata. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin haka, kuma Allah ya karɓa daga gare su. Haka zalika domin cin abinci, mutum zai iya fita daga masallaci, daga wajen itikafinsa domin cin abinci, ko domin an kawo masa abincin ya ci a waje, ko domin ya je inda zai saya. Sai dai baya halatta zai iya biyan buƙatar tasa a waje wanda yake makusanci, kamar zai samu abincin da zai saya a daidai ƙofar harabar masallaci, sai ya tsallake ya tafi can wato restaurant ɗin da ke can wato a ƙarshen layin Alu Avenue, ko ta gabas ko ta yamma, bayan zai iya samun abin da zai biya buƙatarsa a daidai ƙofar masallaci. Ko da to idan zai samu biyan buƙatar tasa, amma abincin da yake so mai daɗi na sosai sai ya tsallake ƙofar masallaci ya tafi can ƙarshen layi, wannan za a ce ɗauke ma kansa takura yake ko ka neman jin daɗi yake? To neman jin daɗi wannan ba uzuri ba ne, ɗauke takura shi ne. Saboda haka abin da yake zai sanya masa sauƙi, ɗaukewar takura da matsi, shi kawai zai yi, amma ba abin da yake zai samu sharholiya da jin daɗi ba. Shi wannan yana wato kun ga a cikin maƙasid na shari'a akwai abin da yake larura, shine wanda yake dole ne.
Shine kamar lafiya da rai, da tsara dukiya, da tsara hankali. Wannan tsare wannan ita ce maslahar da take ta larura. Akwai haji ta buƙata. Buƙata shine abin da zai ɗauke maka takura. Akwai takmili, shine abin da yake cikamaki na ado da sauƙi da jin na ado da jin daɗi. To an halatta ma fita ga mai itikafi a matsayin Alhaji. Saboda haka abdaruri ya shiga, domin an halatta a cikin Alhaji, abdaruri min babi aula. Amma al-takmili wanda yake dan wato kamaliyat ne kawai, jin daɗi ne da samun walwala, to wannan ba zai halatta mutum ya fita daga cikin itikafi ba. Saboda haka kamar mutum da yake in ya zauna a cikin masallaci akwai mutane masu yawa, amma in ya fita waje ya zauna a ƙarƙashin bishiya akwai iska, akwai sakewa, akwai walwala, to wannan zai iya yi a cikin itikafi? Ba zai iya yi ba, don ba haja ba ce. Ba zai iya yi ba. In yayi ya fita daga matsan, ya fita daga wajen itikafi. Dan haraba ba masallaci ba ce. Haraba ba ta ɗaukan hukuncin masallaci. Shi yasa ne idan mutum ya yi janaba ba zai ce sai ya yi wanka ba kafin ya shiga harabar masallaci, kamar yadda yake zai yi a wajen shiga cikin ƙwaryar masallaci. Saboda haka a kula da wannan ga masu itikafi. Ba a fita daga masallaci don neman walwala da jin daɗi. Ana fita ne don neman wato sauƙi daga tsanani da wahala da takura. Shine abin da yake halatta ma mutum ya fita daga wajen itikafinsa. Wallahu ta'ala a'lam.
Waɗanda ba su samu wuri a cikin masallaci ba za su iya yi.
Wanda ba samu wuri a cikin masallaci ba sai su je wani masallaci. Ba a itikaf a haraba. Itikaf dole sai a masallaci. Idan baka da inda za ka yi itikafi a cikin masallaci sai a harabar masallaci, baka da itikafi a cikin haraba. To ba, amma ai na ga kamar kun yi mamaki ne ko? Amma me Allah jalla wa ala ya ce cewa yi wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna itikafi a cikin masallatai. Haraba ba masallaci bace. Haraba ba masallaci bace, ya kamata a san wannan. Shi yasa Sayyidina Umar farkon wanda ya haraba Sayyidina Umar ne. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab shi ya haraba. Idan mutane a saurara, a saurara. Idan mutane suna suruce-suruce a cikin masallaci sai ya kore su su tafi can haraba su je su yi surutu, su je su yi maganganun da za su yi a wajen masallaci a cikin haraba. Wanda ya nuna haraba ba ta ɗaukan hukuncin masallaci, kuma wannan babu ko shakka haka ɗin ne. Idan mutum ya yi alkawarin cewa, idan mutum ya yi bakance ya ce wallahi ba zan fita daga, wallahi sai na shiga masallaci, sai na shiga masallaci na kaza, in ya zo harabar bai cika rantsuwarsa ba, bai shiga ciki ba, har sai ya shigo cikin masallaci sannan zai cika rantsuwarsa. In ko bai shigo cikin masallaci ba, dan ya shiga cikin haraba bai shiga masallaci ba, rantsuwa tana nan tana bin sa.
Harami.
Na'am.
Kamar harami.
Eh, harami. Eh, harami shi ma shine masallacin, ba harabar ba. Ba harabar ba. Wato haraba tana ɗaukan hukuncin masallaci wajen sahun sallah. Wanda sahun sallah ya kai ya zuwa ga Malam Ismail, me yasa wannan abin?
Waccan.
Wanda gari ma abin da ran faɗa ma ya ce. Menene ne muke magana? Na manta abin da nake faɗa. Na'am, sahun sallah, harabar masallaci tana ɗaukan hukuncin masallaci wajen sahu. Idan sahu ya kai cikin haraba, wanda ya yi sallah a cikin sahu da yake cikin haraba kamar ya sallah a cikin masallaci ne. Kamar ya sallah a cikin masallaci ne. Wannan shine fatoyin malamai. Sawa'un sahu ya sadu da cikin masallacin kamar yadda yake ra'ayin Imam Shafi'i, Ko sahu bai sadu ma da masallacin ba, amma yana iya bibiyar liman daga waje, kamar yadda yake a cikin fatawar Imam Malik wadda ta shahara lokacin da aka yi abin corona, wanda ya halatta kan cewar ba sai sahu ya sadu ba a cikin sallah, mutane daga nesa za su iya sallah, domin shine ya yi fatawa cewa mutanen da suke da rumfuna a wajen a kewayen masallacin Ka'aba ba sa iya takowa su shiga cikin sahu da ake yi kewaye da Ka'aba saboda tsananin zafi, sai su tsaya a bakin kantinsu suna sallah. Wannan sallar tasu bayan limami ta yi, Malik yake cewa la ba'as ta yi, ya ce duk wanda ya san zafin Makka zai san zafin Makka mai tsanani ne. Saboda haka kaga shi fatawarsa Imam Malik rahmatullahi alai ba sai an samu saduwar sahu ba, wajen masallaci yake ɗaukan hukuncin wanda ya samu sallar cikin masallaci. Amma wajen abin da ya danganci itikafi da kuma hukuncin masallaci ta fuskar umumi, abubuwan da suke lizimtar masallaci na hukunce-hukunce kamar addu'a ta shiga masallaci da sauransu, wannan ya keɓanta da ƙwaryar masallaci ne ba da haraba ba. In za ka shigo haraban nan ba lokacin za ka yi addu'a shiga masallaci ba, sai in za ka shiga masallaci. In za ka fita daga cikin masallaci shine za ka yi addu'a fita daga masallaci, ba lokacin da za ka fita daga cikin haraba ba. Na'am. Wannan ɗan ƙarin rumfar, wannan rumfar da aka yi, wanne? Owai wannan na can wajen? Eh, o wannan green carpet ɗin? Eh, to insha Allah masallaci ne wannan. Saboda rufi ɗaya ya rufe shi. Wato, a nan suke, yayi, eh, nan yayi. Wato lokacin da aka yi wannan ƙarin, ku saurara, lokacin da aka yi wannan ƙarin, an zo an yi tambaya daga ina mutum zai yi addu'ar shiga masallaci, daga can bakin green carpet ko ko in ya zo ƙofar wannan masallacin. A lokacin nan a fatawar da aka yi shine cewa yayin da mutum zai hawo wannan carpet ɗin kore lokacin zai addu'ar shigowa masallaci, domin rufin masallaci ya haɗe da shi, samansa kuma masallacin mata, saboda haka gini ne guda ɗaya wanda yake duk masallaci ɗin. Saboda haka shi ma can wajen zai ɗauki hukuncin masallaci, amma wajensa shine haraba.
Ma za a iya itikafi, shi ma za a iya itikafi a wajen
Na? Nan ma za a iya, wanda suke itikafi in sun zauna a nan wajen sun ji a cikin masallaci. Wallahu ta'ala. Na'am. To dama damuwar kenan. To da sun ɗauka itikafin su ya ɓaci ne? To sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa iyayenmu tare da mu, amin. ‘Yan uwa suka ce na nemo mana fatawa akan zakka. Muna da consultancy firm, mun yi amfani da kuɗinsa mun sayi kadarar fili da shares kamar shekara 17 da ta wuce, kuma mun daina ayyuka kamar shekara 10 da ta wuce. Mun sayar da kadarar filin cikin sati. Muna so mu san hukuncin zakka a kan kuɗin filin. Allah ya ƙara lafiya, imani da wadata, amin. Ya ambaci sunansa. Yayin da suka sai filin sun saye shi a matsayin kadara, saboda haka sun saye shi a matsayin kadara, kadara ta ajiye kuɗinsu ko kadara ta kasuwanci. Idan sun saye shi a matsayin kadara ta ajiye kuɗinsu, saboda ba sa so su riƙe ruwan kuɗi, su riƙe kuɗi saboda ƙimarsa za ta zube, suna so su sanya kuɗinsu a cikin wato ƙasa, suka sai fili suka ajiye a matsayin cewa wannan arziki ne da suka ajiye shi. To idan suka sayar da shi ba a lokacin za su fitar da zakka ba, sai sun jira tukuna shekara ta kewayo, kuɗin sun yi saura a wajensu, Idan abin da ya yi saura ya kai nisabi sai su fitar da zakka. Idan kuwa sun saye shi ne, sun sai filin da niyyar za su sayar da shi nan gaba don su samu riba, sun saye shi da niyyar kasuwanci. In sun saye shi da niyyar kasuwanci, to yayin da aka suka sayar da wannan kuɗi a cikin wannan sati, za su fitar masa da zakka ta shekara ɗaya. Domin wannan su ne wanda yake ake ce ma attajirul muhtakir, wanda yake sayan abu ya ajiye yana jira ƙimarsa ta hau sannan ya sayar. Ba wanda yake daga ya samu mai saya zai sayar ya sake sayan wani, daga ya samu mai saya ya sayar ya sake sayan wani mai jujjuyawa ba, shine wanda ake ce ma attajirul mudir. To wanda yake yana saya ya ajiye har sai tukuna idan kuɗin in ƙimar ta yi sama sai ya sayar ya samu riba. To wannan shine daga ya sayar sai ya fitar masa da zakka ta shekara ɗaya. Duk komai tsawon shekarun da ya yi bai sayar ba, zai fitar musu da zakka ta shekara ɗaya. Saboda haka sai su koma ya zuwa, wannan yana komawa ya zuwa ga niyyar su ne. Niyya tana amfani a nan wajen, a wajen sha'anin zakka, yayin da mutum ya mallaki kadara, da wace niyya ya mallake ta. Daga ran idan sun saye shi ne don ta zamanto kadara ta ajiye dukiya, sai bayan shekaru sai suka canza niyya suka mayar da ita ta kasuwanci, suka mayar da kadarar ta kasuwanci. To daga lokacin da suka mayar da ita ta kasuwancin nan, suna a lokacin nan zakka za ta hau kanta yayin da suka sayar da ita, sai su fitar mata da zakka ta shekara ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Sai amin. Sai wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya ji ɗan hajjiya, amin. Yaya ake yi wa liman gyaran karatu a sallah? Ya hukuncin yake? E, gyaran karatu ga liman a cikin sallah idan ya kuskure sai a tayar da shi, sai a buɗe masa karatun. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana sallah, karatu ya sarƙaƙe masa, ba wanda ya buɗe masa, shine sai da aka idar da sallah ya ce babu Ubayyu ne a cikin masallata? Shine an ramman sahabbai. Wato kaga ishara ne akan cewa yana tsammanin in Ubayyu yana nan zai buɗe masa karatu. To irin waɗannan abubuwa sun faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a sunnata mana. Ai kaga Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Mantuwa shine wanda karatun zai tafi ya bar shi baki ɗaya. Amma irin wannan wanda yake aridi, wanda yake samu mai bujurowa, wanda yake samun ɗan adam, yana daga cikin sifar ɗan adantaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne. A wannan yana daga cikin sifar ɗan adam. Kuma irin wannan Allah yana kawowa ne domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa sunna. Shi yasa ya rinka yin sahau domin ya kafa sunna. To haka nan ma wannan, don haka yadda ake yi shine a buɗe maliman, kuma a buɗe maliman ɗin yadda zai zamanto ba zai, akwai ana buƙatar a yi amfani da nau'i na hikima yadda zai zamanto ba zai rikitar da shi ba. Amma hakikatan idan liman ya karatu wanda yake na kuskure sai a buɗe masa don ya gyara kuskurensa, musamman a cikin sallar tarawih da ake so da kuma irin tahajjud da ake so a yi saukar alkur'ani. Ko da yake waɗansu daga cikin malamai sun ce kamata ya a samu ɗan gadi wanda shi aikinsa duk ayar da liman ya tsallake zai rubuta ta, sai a daren ƙarshe ran da za a yi sauka sai a tattaro ayoyin sai a ba ma limaman sai a karanta su, cewa dai kai ya zamanto an yi sauka bata cika ba. Imam Ahmad rahmatullahi alai haka ya ce a rinka yi. To amma kagan ana gyara ma liman in ya tsallake wani lokaci kuma sai ya zamanto da liman ɗin da mamun duk da yake an ramomin ne duk sai a tsallake, ba za a tuna ba kan cewa ya tsallake, sai daga baya a tuna ai an tsallake aya kaza ba a karanta ta ba. To wannan yana daga cikin ɗabi'ar bashar wanda yana faruwa, sai ai fata Allah Maɗaukakin sarki ya wato ya kau da kai daga wannan ya karɓa daga gare mu tare da rashin cikar mu. Sannan ya ce akramakallah, ya ake amsa amin idan liman yana alqunut? Allah ya ƙara wa malam lafiya. Idan liman yana alqunut ana yin amin kuma a bayyana ta, ana bayyana ta, domin kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi bin Zubair, wata ran yayi sallar asuba da ya zo wala dhalin aka yi amin har sai da aka ji masallacin yana wato yana ihu lajja.
Sauti ya ɗaukaka. To amma ba cewa aka yi ihu ba. A san ci ma'anar amin. Ma'anar amin addu'a ce, Allahumma stajib, shine ma'anar amin, Allah ka amsa. To haka idan za ka yi wannan, ai ba so ake ka muryarka ta fita kowa ba, ya zamanto kai ne kaɗai muryarka ake jin ta wajen amin. A'a, ka faɗa. Amma a wajen Malik ma shi cewa yake yi a yi amin da sauti sassauta, sauti ba tare da ɗaga murya ba. Wannan shine mazhabar Malik rahmatullahi alaihi. Amma sunna ne yayin da ake kunuti, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wata ɗaya yana kunuti a sallar azhar da la'asar da magariba da isha da asuba, yana addu'a ga waɗansu ƙabilu na Larabawa da suka yi kisan kai ga waɗansu sahabbansa, kuma yana kuma lima mamu wa yu'minu man khalfahu, waɗanda suke sallah a bayansa suna cewa amin, suna cewa amin. To malamai an tambaye su dangane da yayin da liman yake faɗan abin da yake ba addu'a bace, kamar in ya ce innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'ala, wannan kirari ne ga Allah. To idan aka zo wajen kirari ga Allah, mai mutum zai yi? To yawanci fatawar malamai kamar su Sheikh bin Baz da sauransu shine mutum yana da zaɓi, ko dai yayi shiru, ko kuma ya ce subhanaka, ko ya ce subhanak, ko ya ce azza wa jal, ko tabarakta wa ta'alai, ko kalma dai ta yabo ga Allah, ko kuma ya shiru, tunda nan ba addu'a ba ce. Idan a nan wajen ɗin ma ya ce amin, tunda ai yabo ga Allah ya ƙunshi addu'a, du'a wato du'a ibada ne. Saboda haka in ya ce amin ɗin ma ba laifi. Saboda haka babu tsanantawa a wannan, sai dai a yi shi da ladabi kamar yadda yake ya dace da tsayuwa a gaban Allah jalla wa ala. Na subhanallah. Daga hannu yayi sunna ne, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wajen kunuti, ya tabbata yana daga hannunsa a wajen kunuti. Wai rerawa mene? Koya aka yi, yanda ya sauƙaƙa, yanda ya sauƙaƙa.
Allah ka bar mutane ya cika surutu, ya cika surutu.
Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب. جهنم يصلونها فبئس المهاد. هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بكم، إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. قالوا ما لنا لا وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار. إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Na'am. Allah ya ce hada, to wannan shine sha'anin bayin Allah masu tsoron Allah. Wato wannan bayanin su kenan, cewa Allah zai ba su arziki wanda yake baya karewa. Wa inna lit-taghina la sharra ma'a, kuma haƙiƙa lallai masu ɗagawa suna da mummunar makoma. Masu ɗagawa su ne masu ƙetare iyaka saboda girman kai da jabberanci, su ne suke jagoranci wajen ƙaryata manzannin Allah da kuma azabtar da bayin Allah, kuma su ne suke jagoranci wajen kafirce ma Allah da saba ma Allah saboda girman kai da jiji da kai. Shine ma'anar at-tughyan.
Daga tagha ne idan tajawaza al-hadd, idan ya ƙetare haddi. Allah ya ce inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Mu yayin da ruwa ya ƙetare haddinsa, shine ruwan tufana, ya ƙetare irin haddin da aka sani na ruwa. To haka nan duk wanda aka ce yayi ɗagawa ya wuce iyakarsa. Dan adam bawa ne, dan adam wulakantacce ne, bai kai komai ba. Duk ran da ya yafa ma kansa mayafin girma da jiji da kai da jin ɗaukaka, to ya ƙetare haddinsa. Kuma wannan shine yake sanya shi yake kangare ma gaskiya. To shi yasa Allah ya keɓance su da ambato, domin ishara ne ga cewar waɗannan su ne jagororin ɓata, su ne manya a wajen ɓata, su suke ziga mabiyansu akan kada su imani, su wato su tabbata akan kafirci. To Allah ya ce su kuma lallai haƙiƙa suna da mummunan makoma. Jahannama, wannan mummunan makoma ita ce wutar jahannama, sunanta kenan. A wato ita ce a wato wutar da Allah ya tanada domin azabtar da waɗanda suka kafirce masa, suka kasance suna saba masa. Yaslaunaha, za su shige ta, su ƙonu a cikinta. Fa bi'sal mihad, ta mugusta a makwanta, ta mugusta a shimfiɗa. Wato ita wutar jahannama shimfiɗa ce, wajen kwanciyar su ce. Lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Suna da shimfiɗa a cikin ta wutar jahannama, kuma saman su ma suna da abin da yake lulluɓe su na wutar jahannama, wal iyadu billah. Hadha, to wannan ai azabar da ake fahimta ɗin nan a cikin wannan halin nasu, falyadhu hadha falyazuquhu hamimun wa ghassa. Wannan azaba ita ce azabar hamim, wato tafasasshen ruwan zafi, wa ghassa, da kuma wato kwarmi, ruwan ciwo wanda yake na da ake azabtar da 'yan wuta, wanda yake kwarara gyambansu, ruwan gyambansu. Falyazuquhu, to su ɗanɗana shi. Wato shine abin da yake za a shine daga cikin launin azabar da za a yi musu, akwai tafasasshen ruwan zafi da kuma ruwan ciwo, ruwan gyambo. Allah zai ce falyazuquhu, to su ɗanɗana shi a matsayin shine azabar da za a yi musu. Wa akharu min shaklihi azwaj, da kuma ma wani launi na azabar, min shaklihi, daga irin launin wannan azabar, azwaj, dangi dangi, wato salo salo ne daban-daban na azaba. Kuma abin da duk Allah ya maɗaukakin sarki aka ce shine zai yi, to sai dai ka bar ma Allah jalla wa ala. Ka duba ka ga yadda Allah yake dangin abubuwa daban-daban, kowane abu daban-daban, ka ga gwanintar Allah a nan. To wallahi Allah a cikin azabar sama yana da gwaninta, yana da gwaninta, launi daban-daban na azaba. Shi yasa Allah ya ce fa yawma idin la yu'adhibu azabahu ahad wa la yuthiqu wathaqahu ahad. A wannan rana babu mai azabtarwa irin azabar Allah, babu mai ruko mai danka irin dankar Allah. Allah ka kiyashe mu. To hada fawjun muqtahimun ma'akum, za a ce musu yayin shigar su wuta, hada fawjun, wannan wata jama'a ce, muqtahimun ma'akum, masu kutsawa wajen shiga cikin wutar jahannama tare da ku. Al-iqtiham shine shiga da turereniya, wato tunkuɗa su ake yi, suna turereniya wajen shiga wutar jahannama, ba da karama ba, a tunkuɗa su da turmutsu haka za su shiga cikin wutar jahannama. Za su shiga tare da ku, wato dukkan jama'a, domin shiga cikin wutar jahannama haka za a rinka zuwa jama'a jama'a, za su rinka shigowa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce qalat khulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Haka koyaushe za a ce ku shiga cikin ƙofofin jahannama, wato da qalu udkhulu abwab, qalu, ya farkon aya ne na kawo ta, qala udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar. Ku shiga a cikin al'umomi wanda sun wuce daga gaba gare ku na daga mutane da aljanu. Don haka za a tara da mutane da aljanu, saboda su ma aljanu su ne jagorori waran bata. To haka za a tara su, waɗanda shugabannin su ne na farko, sannan mabiya daga baya. Qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Na ƙarshe za su ce ma na farko, Ya Ubangijinmu, waɗannan su suka batar da mu, don haka ka ba su ninki na azaba daga wuta. Qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Wa qalat ulahum li ukhrahum. To sai na farkon su ne jagorori, jagorori su suke fara shiga, sannan a zo a jeho da wato a mabiya. To hada fawjun muqtahimun ma'akum, za a ce ma 'yan wuta wanda suka riga suka shiga, in aka turo jama'ar mabiyansu a ce waɗannan jama'a ce da suke shiga cikin wuta tare da ku, la marhaban bihim, sai su ce babu maraba a gare su, ai babu farin ciki akan zuwansu. Ma'anan maraba kalma ce ta Larabawa da take nufin as-sa'a, yalwa. Wato in ka ji Balarabe ya ce marhaba marhaba bika, wato ka sami yalwa, bi ma'ana ina farin cikin zuwanka, ina farin cikin zuwanka. To in baka farin cikin kuwa, kalmar shine la marhaba, babu farin ciki. Kamar yadda Ibn Malik yake cewa wa in turid dhamman fa qul la habbaza, in kana son yabo zargi kuma sai ka ce wato ba ma dalla da shi ba. Habbaza shine kalmar yabo ce, kalmar yabo. Rashin ta kuma shine la habbaza, babu rabo. To haka nan ma marhaba da suka ce la marhaban bikum, za su ce babu maraba a gare ku. Annan mummunan addu'a ce suke musu. Innahum salun nar, za a ce su ma masu ƙonuwa ne, masu shiga cikin wuta ne saboda ayyukansu da suka aikata. Wato in aka ce musu ga sunan sun shigo, aka turo su, sai su waɗanda yake suna cikin wutar sun riga suna ciki, su ne jagorori, sai su ce babu maraba a gare su, su ma za su ƙonu a ciki. Sai a ce sai mala'iku su ce innahum salun nar, su ma za su ƙonu a cikin wuta. Kuma shi kansa faɗin wannan a ce hadha fawjun muqtahimun ma'akum, mala'iku ne za su gaya musu, masu gadin wuta, a tunkuɗo su a ce to ga sunan su ma wannan jama'a ne za su shiga cikin wuta tare da ku. Qalu rabbana man qaddama lana hadha, sai su waɗannan mabiya da aka turo su aka tunkuɗo su daga baya sai su ce bal antum la marhaban bikum, ku ne babu maraba a gare ku, antum qaddamtumuhu lana, ku ne kuka gabatar da wannan ya zuwa gare mu. Wato wannan sababin da ya sa muka shiga wuta ba waɗansu ne suka kawo mana shi ba illa ku, wato su ne shugabanninsu da suke umartarsu da kafirci. Ai ku kuka kaddamar da kafirci da sako ya zuwa gare mu ta hanyar ruɗinmu da sanya mana, wato da ɓatar da mu. To don haka ku kuka fi cancantar ai muku wannan addu'ar a ce babu maraba a gare ku. Shine za su ce bal antum la marhaban bikum, ku ne wanda yake za a ce muku babu maraba a gare ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku ne kuka gabatar da wannan a gare mu. Fa bi'sal qarar, to ta wato tir da matabbata, wato ita wuta, tir da ita a matabbata gare mu, wato gare su su mabiyan, walakum da kuma gare su su shugabannin. Qalu, kuma suka ce su dai mabiya, rabbana man qaddama lana hadha fazidhu azaban dhi'fan fin nar. Su ce ya Ubangijinmu, duk wanda ya gabatar da wannan ya zuwa gare mu, to Allah ka ɗanɗana masa azaba ninki a cikin wuta, wato saboda ya ɓata kuma ya ɓatar da mu. To wannan shine abin da yake faruwa tsakanin mabiya da kuma waɗanda suka bi. Kaga bin su da suka yi makauniyar biyayya bata amfane su ba. Shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a wurare daban-daban. Wani lokaci a ce tsakanin fa yaqulu du'afa'u lil ladina istakbaru, ko kuma a ce ittabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ko kuma a ce qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Wannan muhawara ce da take faruwa tsakanin 'yan wuta, dan ɗabaka biyu ne. Bai ɗabakar jagororin ɓata su ne manyan kafirai da suka ɗora, da suka ɓace kuma suka ɓatar. Shi yasa Allah ya gargaɗe mu ya ce ma Ahlul kitabi wala tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathiran wa dallu an sawa'is sabil. Kada ku bi soyace soyacen ran mutane wanda sun riga sun ɓace tun a gabani, kuma suka ɓatar da mutane da dama, sannan kuma suka ɓace daga tafarki madaidaici. Jama'a ta biyu kuma su ne mabiya, waɗanda su idan aka kora su sai su koru, idan aka sa in aka ce su bazama sai su bazama, sun ise amfani da hankalin da Allah ya ba su.
Sun ƙi su amfani da basirar da Allah ya ba su. Sun kwaɗayin duniya da san abin duniya da tsoro, saboda tsoron mutane ba tsoron Allah ba, da kuma wato raunin tunani da raunin hankali yasa suka bi waɗanda yake duk wanda ya kururuwa sai kawai su bi shi, duk wanda ya kururuwa sai kawai su bi shi. Shine za ka yi mamakin abin da yake faruwa yanzu. Duk wani wanda ya fito ya kururuwa sai ka ga ya samu mabiya. Ka ga mutum ya zo ya faɗi maganganu ya ce wai akwai makami da mutum zai kai da sai ya yi kwana 40 baya sallah. Wannan makami ne wai na samun kusanci da Allah, kuma ana jijjiga kai ana bin sa akan wannan. Yanzu wanda yake ya bi mai irin wannan maganar, ina tunaninsa, ina hankalinsa? To sannan zaka zargi kaddara akan wannan? Ba Allah ya bashi tunani ba, ba Allah ya bashi hankali ba, ba Allah ya aiko manzo ba, ba yana ji ana faɗan kitabu was sunna ba, ba yana jin ana karanta irin waɗannan ayoyi ba. To amma ya bi waɗanda suke su ne jagorori akan ɓata. Saboda me yake nema? Duniya, duniya. Saboda haka shi ne ya janyo ma kansa, shi ya sayi ɓata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, suka sai ɓata suka miƙa shari'a, suna kan shari'a suka bayar da ita, suka sai ɓata saboda son duniya. To wannan abin da zai faru kenan gare su a cikin wutar jahannama. Za su nemi a lokacin nan su ce Allah ka ninka musu azaba, wai a lokacin ne za su faɗa irin waɗannan masu kimmakiman rawanin wanda za ka ga sun zo suna faɗan ƙarerake, suna yi ma Allah da manzansa ƙarya, ana ta jijjiga kai, ana cewa Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara maka lafiya, ana faɗa. To a ranar lahira haka za a ce Allah ka ninka musu azaba. Allah ta'ala zai ce li kulli mala'iku za su ce li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun, kowannen ku ya samu ninki na azaba amma ba ku sani ba, domin wajen sanin kun fawwace lokacin da kuke da damar sanin kun sani kun take. Allah ka kiyashe mu.
Amin.
To sannan Allah ta'ala ya faɗi kun ga wannan an faɗi shigowarsu da yadda an faɗi yadda azabar take. To sai kuma aka faɗi yadda za su rinka muhawara. To sai kuma aka faɗi wani abu daga cikin abin da suke ciki yayin da suke tuna duniya, za su zo su tuna zaman su a duniya. Wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Kuma suka ce, wato su ƴan wuta, ma lana, me ya same mu ne, la nara rijalan, ba ma ganin waɗansu mutane, kunna na'udduhum min al-ashrar, da muka kasance a duniya muna ƙidaya su a cikin ashararai, wato sun juya ba su ga fuqara'ul muslimin ba, wanda suke musu wa idza marru bihim yataghamazu, in suka wuce da su sai su rinka musu zumɗe, ku ce ga sunan ɗan bucan ai haka da wato ga sunan an kira su sun bace ba su san komai ba. Innal ladina ajramu kanu minal ladina amanu yadhhakun wa idza marru bihim yataghamazu wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. ما كافري wato mujrimai masu yi ma Allah laifi sun kasance suna yi ma muminai dariya. Idan suka wuce da su sai su rinƙa musu zumɗe, wato suna aibata su da bakinsu da hannayensu, alghams kenan. Wa idan suka koma gida sai su koma gida suna alfahari, suna farin ciki, ai mun je mun same su, waɗannan waɗanda suke wawayen masu duk abin da aka gaya musu wai su sun yadda da wanda labari yake zuwa masa, da wanda ya ce labari yana zuwa masa daga sama, suna takama. Ka san mutum in ya je gida shine yake ganin shine sarki, duk abin da ya faɗa mutanen gida sai a yi masa tafi, yayi abin daidai, yana jiji da kai. Haka Allah ya sifanta su, saboda ɗabi'ar ɗan adam ne, haka Allah ya faɗa, Allah ne ya faɗa. Wa idza marru bihim wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'aw, suka gansu sai ce inna haula'i ladallun. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizin, ba aiko su zamanto masu kiwo a kansu ba.
Masu wanda su ne za a yi musu hisabi akan abin da su suke yi. To Allah ta'ala ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. To a yau muminai su ne za su rinka yin dariya akan kafirai, za su rinka yin rima kafirai dariya, kuma su ne musu dariyar alal ara'iki yanzurun, suna kan gadaje suna kallo, haka za su rinka ganin su ƴan wuta, suna ganin su ƴan wuta. Qala hal antum muttali'un fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Haka za su rinka ganin su a cikin azaba. Shine Allah ya ce hal thuwibal kuffaru ma kanu yaf'alu, shin an yi makafirai sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa? Me ya amsa? Tabbas an yi musu. Shine abin da yafi komai ciwo lokacin da babu wani damar a koma, cizon yatsa da babu kamar sa. Allah ka kiyashe mu. To nan Allah ta'ala ya ce za su ce me yasa ba mu ga mutane da mun ɗauka su ne a sharare ba, wato har mu ne musu zumɗe, mu ne musu kyafuce, muna aibata su. Attakhadnahum sikhriya, shin mun riƙe su wato kan mun riƙe su da izgili, wato mun ɗauke su su ne koma baya watsatsu, su ne wato marasa hankali, marasa tunani, marasa gane abubuwa. Am zagat anhumul absar, ko ganinmu ne ya kauce ba mu gansu ba, suna nan mun kasa gano su ne. Wato mun ɗauke su kan cewar su ashararai ne bayan su ba ashararai ba ne, shi ne abin da ya sa ba mu gansu ba, ko kuwa wani abu ne ya samu ganinmu suna nan mun kasa gane su. Wanne ne cikin biyu? Na farkon ne, sun ɗauke su abin izgili, ba wai suna cikin wuta ba ne ba su gansu ba, ba sa cikin wuta, suna aljanna. Saboda haka ganin su bai kauce daga gare su ba, bal sun riƙe su a baban izgili. Shi yasa kada kai izgili da bawan Allah, ballantana musulmi wanda yake sujada, dan baka san tsakaninsa da Allah ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa wato ash'atha aghbar, wanda yake mai budu-budu, mai gashi wanda yake a murtuke, babu tajewa, in ya zo ƙofar mutane ana korarsa, law aqsama ala Allah la abarra, da zai ce ma Allah, Allah kar kai kaza, Allah sai ya tabbatar da yi ba. Da zai ce ma Allah kai kaza, Allah sai ya yi wannan abu. Yana da matsayi a wajen Allah, domin baka san abin da yake Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a kai ba. Izgili yana daga cikin raunin tunani da raunin hankali. Duk mai izgili yana da raunin tunani, yana da raunin hankali, domin yana nuna rashin basiran mutum da kuma ƙasƙancinsa da wautarsa da jahilcinsa. Don baka san wannan wanda shi kansa yin izgili ai wasa ne. Akwai wasa a cikin makomar ɗan adam, ai ba abin wasa ba ne. To mabuɗin abin da ya sa wato mutum yake zamiya shine yayin da zai soma izgili da bayan Allah. Domin izgili da bayan Allah shine zai sa shi ya rinka izgili da addinin Allah. Ka duba waɗanda suke izgili da masu kiyaye sunna, su fara izgili da yanda suke yin gemu. Ka ji ana izgili da gemu, ana cewa mutum malam ɗan akuya. To daga nan sai ya kai ga izgili ga addinin baki ɗaya. Daga izgili ga addinin to shine sai ka ga idan irin waɗannan suka keɓe tsakaninsu da shaiɗanunsu, har ga Allah ma ba za su ƙyale shi ba, sai su yi masa izgili. Amma duk daga me ya fara? Daga izgili da bayan Allah. To kaga ƴan wuta haka za su yi nadama, su ce shin mun riƙe su ababen wato izgili ne da wasa da ba'a, ko ku ganin mu ne ya kauce muka kasa gane su? To Allah ta'ala da ya faɗa abin jawabin abu ne wanda yake a bayyane, ai ba sa tare da ku, suna aljanna. Saboda haka yayin da kuka ɗauke su masu izgili, to kamar yanda Allah ta'ala ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai yi musu izgili. To shine wannan, domin waɗansu sun fassara Allahu yastahzi'u bihim cewa ranar alkiyama ne da Allah zai musu izgili yayin da suke ganin kan cewa muminai su ne wato sufaha'u, kuma suke musu izgili, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu sakamakon izgilin su ranar tashin alkiyama. To sai Allah ya ce inna zalika lahaqqun Takhasumu ahlin nar. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, wancan bayanin na shigar na ƙonuwar 'yan wuta a ciki, da yadda za a tunkuɗo su ciki, da yadda za su yi muhawara tsakanin mabiya da shugabanni, da yadda za su duba su bincika su ga suna tuna rayuwarsu a duniya, suna tuna waɗanda suke ma izgili a duniya, su hanga su hanga su hanga su ga ba su gansu ba, su ƙara daɗa samun nadama akan nadamarsu, su tattauna tsakaninsu suna cewa wai ina suke ne, ina suwa ne. To wannan gaskiya ne, shine muhawarar ɗan wuta, takhasumu ahlin nar. Wannan Allah ya rantse ya ce inna zalika lahaqqun, wannan haƙiƙa lallai gaskiya ne. Wato muhawarar ɗan wuta za a yi ta. Allah ne yake faɗa, ya rantse akan cewa wannan gaskiya ne, tabbas sai an yi wannan muhawara ta 'yan wuta, sai an yi wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Saboda haka kenan kar ka zamanto la cikin shugabannin ɓata wala cikin masu bin ɓatattu. Kada ka zamanto cikin shugabannin ɓata, kada ka zamanto cikin masu bin ɓatattu. Wanda yake daga zarar ka ga guguwa ta tashi, ana yayin wani abu, ana yayin 'yan haƙiƙa, ana yayin 'yan abin, ana yayin 'yan ushaku, ana yayin 'yan duk wanda ya zo, ana yayin wato tsine masahabbai, ana ya duk wani abu, wata mummunan da'awa, ana yayin inkarin sunna da cewa Qur'ani kawai, ana ce ana zagin waɗanda suka tara sunna, ana zagin Bukhari da Muslim, ana faɗa duk wani abu sabo da ya zo ka ce kai ka miƙa wuya, ba tare da basira ba, ba tare da komawa ya zuwa ga waɗanda suke akan mirasin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke akan haƙiƙanin koyarwar Alƙur'ani. Dan da waɗanda suke cewa Ƙur'ani kaɗai, Ƙur'ani zalla, da sun san Alƙur'ani da ba za su ce Ƙur'ani zalla ba, da dole za su tabbatar da Alƙur'ani da sunna, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yake sanar da su littafi da hikima, ita ce sunna. To yayin da mutane suka zamanto haka, to ga yanda ƙarshen su zai zamanto. Allah ka kiyashe mu. Sannan Allah ta'ala ya ce
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Na'am, Allah ya ce qul innama ana munzir, ce ne ya Rasulullah ga wato mushrikai waɗanda ba su amsa kiran Allah ba, ce ne musu innama ana munzir, dahir ni mai gargaɗi ne, wato ni mai gargaɗi ne kawai, ai ni mai zuwa ne muku, ni babu wata sifa a gare ni illa sifar mai gargaɗi, ina muku gargaɗin azabar Allah. Wannan tabbatar da annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce masa ya faɗa. Shi ba mai sihiri ba ne, shi ba maƙaryaci ba ne, shi ba mawaƙi ba ne, shi ba wanda taɓin hankali ya same shi ba ne, ba duk abin da suke faɗa a kansa ba, ba shi ba ne. Shi sifarsa kaɗai ita ce ta inza, gargaɗi. Ni mai gargaɗi ne, wato shi ba mai kuma tsayuwa ne a kansu ba, ya kan cewa dole sai sun musulunta, dole sai sun bi. In ya gargaɗi, wanda ya karɓa ya tsira, wanda bai karɓa ba shi da Allah. Wa ma min ilahin illa Allahu al-wahidul qahhar, babu wani abin bautawa sai Allah al-wahidul qahhar, makadaicin sarki, al-qahhar wanda yake mai rinjaye, mai rinjaye akan kowa, akan komai, ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai, mai kuma tilastawa akan abin da nufinsa sai ya tabbata. Rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai kuma ubangijin ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakankaninsu, wato shine ubangijinsu da ya halicce su, kuma shine mamallakin su, kuma shine mai tasarrufi a cikin su. Babu wani Ubangiji, babu wani mai tasarrufi in ba shi ba.
Al-Aziz shine mabuwayi, wato mai rinjaye akan al'amarinsa, ba wanda ya isa ya hana shi abin da zai yi. Shine buwayi, ya buwayi, wato shi buwayayyen sarki ne, buwayayyen ubangiji ne da babu wanda ya isa ya yi itiradi, ya fito na fito tare da shi. Al-Ghaffar, amma kuma mai yawan gafara, tare da izzarsa da ƙarfinsa da buwayarsa, amma kuma mai yawan gafara ne, mai yawan gafara ne ga muminai. Saboda haka su muminai saboda sun yarda da shi baya nuna musu izza, gafarar tasa yake nuna musu saboda son su da yake yi, don sun aminta sun yarda da shi. Su ko kafirai sai dai su ga izzar Allah, sai dai su ga wato sai dai su ga ƙarfin ikon Allah da rinjayensa akan al'amarinsa. To Allah ya yabi kansa da wannan. To sannan wannan abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan, umarni ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ya faɗi wannan, ga kuma ba kawai wato duk wani wanda ake karanta ma Alkur'ani yayin da ya ji wannan ya suranta cewa gashi Allah yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan. Saboda haka sai ya imani da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tabbatar da tauhidi da kan cewar shi Allah ya tuna waɗannan sifofi nasa, alwahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, al-azizul Ghaffar. To sannan Allah ta'ala ya ce qul huwa naba'un azim, ce ne shi alqur'ani labari ne mai girma, babban labari ne inji Allah, labari ne mai girma. Labarin alqur'ani ka girma gare shi, shine ya ba da labarin abin da ya wuce, shine ya ba da labarin abin da zai zo, shine ya bambance abin da ke tsakaninmu, shine wanda yake duk wani jabberi idan ya bar shi Allah zai karya shi, duk wani wanda ya nemi shiriya ba a cikinsa ba Allah zai batar da shi. Shine alfasl, magana mai rarrabewa, ba wargi ba ne. Duk wanda ya magana da shi yayi gaskiya, duk wanda ya hukunci da shi yayi adalci, duk wanda ya bar shi ya bata. Kuma shine azzikrul hakim, ambaton Allah gwani, shine as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya. Haka Sayyidina Ali ya sifanta shi, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da maganganu irin wannan. To Allah kan ga shine yake faɗan menene Alqur'ani yake yabansa, naba'un azim, labari mai girma. Shine Allah ya ce amma yatasaalu, wai akan me suke tambaya ne? Anin naba'il azim, akan babban labari. Menene ko babban labari in ba Alqur'ani ba? Ina zaka samu labarin al'umomi da suka wuce, wanda dukkan abin da za a gaya muku na masu tarihi sai dai su faɗa abin da yake ba su gani ba, ba su sani ba. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai baka labari irin sananne, irin wanda ya sani. Allah ya ce wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Baka nan lokacin da muka hukunta al'amari ga Annabi Musa, baka cikin wanda suka halarci wannan. Amma Allah wahayi ne Allah ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina za ka samu labarin abin da zai faru gare ka bayan ka mutu? Ina za ka samu labarin tashin alkiyama? Ina za ka samu labarin aljanna da wuta? Ina za ka samu labarin hisabi? Babu inda za ka je ka samu labarin da ke cikin Alkur'ani in ba wannan ba. Ina za ka samu amsa daga tambayoyi waɗanda suke ɗimautar da tunanin mutane masu falsafa, masu tunani, masu hikima, Greek philosophers da sauran waɗanda suka ɗauki fannin falsafa, su yi tunani domin suna so su gano mecece gaskiya, amma babu abin da suke a ciki sai wato handan bandan a cikin duhu kawai, domin babu shari'a. Alƙur'ani shine zai gaya maka labarin gaskiya, domin shine zai sanar da kai ilimin da kai baka sani ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun tambaye ka dangane da ruhi, gashi dai kana gani ɗan adam yana nan lafiyayye, dukkan gaɓoɓin suna aiki, ba a samu wani failure na wani organ na jiki ba. Likitoci ai sun san irin wannan yana faruwa. Babu failure na wani organ, ajalin na zuwa sai kawai Allah ya zara ran. Ina wannan mutumin namu ya tafi? Wane ga jikin nasa yana nan, ina yake? Kai baka gan shi ba, iska ce, mene haske ne, menene Allah ya zare, gashi nan ya mutu. Allah akan wannan ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba a baku ilimi ba sai kaɗan. Ishara kawai Allah ya yi mana a cikin Alkur'ani da wannan. Ina za ka samu sanin mala'iku?
Ina za ka samu sanin sauran halittun Allah? Ka duba telescopes ɗinka, irin abubuwan da suka hango na halittun sammai da ƙasai da sauransu. Waɗannan abubuwa, menene yake faruwa a wajen? Ina za ka samu wannan ilimin? Ina za ka sami hikimar wannan? Ina za ka samu amsan tambayar me, daga ina kake, ina za ka je, me yasa aka yi ka, me zai faru a gare ka, menene manufar wannan halittar da kake gani a cikin halitta gabaki ɗaya, da sama da ƙasa da komai tsara tafiya cikin tsari? Menene hikimar? Wace amsa za ka bayar? Duk wannan yana cikin Alƙur'ani. Naba'un azim. Antum anhu mu'ridun, ku masu bujirewa ne ga barinsa. Ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la, ba ni da wani ilimi da jama'a madaukakiya, su ne mala'iku, da abin da yake faruwa a can sama, idh yahtasimun, yayin da suke muhawara a tsakaninsu, yayin da suke muhawara, yayin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, da kuma yanda suke muhawara, qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Wannan abin da ya faru, baka da ilimi da wannan, baka da ilimi yayin da Allah ya halicci annabi Adam ya sanya shi a cikin al-mala'ul a'la, ya ce ai masa sujada. Wannan abin da ya faru ba buri ba ne ya zamanto dan adam shikenan bayan wato ba a yi annabi Adam wanda har Allah ya sa masa mala'iku su zo su yi masa sujada ba. Baka da wannan ilimin, ko baka tare da su yayin da wannan abin ya faru. In yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin, ni ana wahayi ne a gare ni kadai kan cewa ni mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi. Ai ba umarce ni da shiryar da cewa ni ne zan tilasta mutane su kasance akan shiriya ba. An umarce ni, an yi wahayi ne ya zuwa gare ni kan cewa ni mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi. Domin amsoshin wannan annaba'ul azim ɗin nan na Alqur'ani, babban labarin nan, ba a da hanyar saninsa in ba ta hanyar wahayi ba. To shine Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan wahayi, kuma ya tsare wannan wahayi. Ai a wannan ya ishe mu ya zamanto hikima. Allah ya tsare wannan wahayi shekara 1446 yau, ba abin da ya canza a kansa. Yana nan gabban, muna karanta shi fresh kamar yau aka saukar da shi. Ana karanta maka wata ayar sai ka ji kamar yanzu ne aka saukar da ita. Shi yasa Allah ya kira shi wa ruhan min amrina, ruhi daga al'amarinmu, rai ne wanda yake rayar da zukata, yake rayar da zukatan ɗan adam. A raye yake, ba mataccen ilimi ba ne, ilimin sa rayayye ne. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana wannan. To sannan kuma ƙarshen surar za ta ƙare da wannan ihtisam, wannan muhawara da take faruwa a cikin almala'ul a'la, abin da ke faruwa tsakanin mala'iku da kuma lokacin da Allah ya umarce su su sujada ga annabi Adam, da shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ƙarshe ya rufe surar da shi. Allah Maɗaukakin sarki, ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Allah ka ilmantar da mu da ilmai da suke cikin Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka haska kabarinsu, Allah ka ɗaukaka darajojinsu. Akwai ɗan uwanmu Alhaji Aminu Atana, Allah ya ma mahaifiyarsa rasuwa ɗazu a Madina. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka gafarta mata. Allah, abin da kake bayarwa na alkhairin waɗanda aka binne su a Madina, Allah ka tabbatar da shi a gare ta. Allah ka sanya ta ta samu ceton manzonka sallallahu alaihi wasallam, ka sanya ta ta samu shaidar manzonka sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya bishara ga duk wanda aka binne su a makabartar Madina. Akwai Alhaji Aminu Kurfi, shi ma mahaifiyarsa ta rasu yau, Allah ka gafarta mata, Allah ka sa aljanna makomarta. Allah muna roƙonka ka ba mu cikawa da imani. Mabukata waɗanda suka nemi addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su zuriya tayyiba. Masu neman aure, Allah ka haɗa su da abokan aure na kirki. Allah ka haɗa su da abokan aure na kirki, maza da mata.
برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah ka sa mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu dace da tsayuwa a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke samun gafarar zunubansu a cikin daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu a cikin masu samun babban rabo. Allah ka ba mu babban rabo. Allah ka karɓi ibadar mu. Allah, abin da muka yi ɗan ƙanƙanin nan, Allah ka karɓe shi daga gare mu. Allah ka ba mu mai girman lada. Allah, kai ne mai girma, kai ne mai kyauta mai girma. Allah ka ba mu kyautarka mai girma. Allah ka shimfiɗa mana falalarka da arzikinka da albarkarka da shiriyarka. Allah, muna roƙonka ka ba mu iko, ka ba mu tamassuki da sunnan manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rayar da mu akanta. Allah ka ɗauki rayukanmu akanta. Allah ka tayar da mu akanta. Ka tayar da mu a cikin rundunar manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ka tayar da mu a ƙarƙashin tutarsa. Ka ba mu sabati akan siraɗi da cetonsa. Ka shigar da mu aljanna da cetonsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.